Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Murja Ibrahim ta yi martani ga masu yama ɗiɗi da Gwanja kan ya saci waƙar War. Za a fara kamen 'yan kwamedi. Shahararre a TikTok ɗin na Murja Ibrahim ta yi tsokaci kan masu yi wa Ado Gwanja ciwon baki kan ya saci waƙar Shata a waƙarsa ta War. Inda ake wallafa bidiyon Shatan ana haɗawa da na Gwanja. Inda a martaninta ta bayyana koma menene ai waƙa ta yi daɗi, buƙata ta biya, menene abin magana kuma.
Karki ce dan na hiki murya. Kina zuwa ko ba za ki zo ba? Ina zuwa sai na sha hoda. Da ke da hoda lokacin mulki. Kina zuwa ko ba za ki zo ba? Ina zuwa sai na sha hoda. Da ke da hoda lokacin mulki.
Ne ko ba za ki zo ba?
Kina zuwa ko ba za ki zo ba? Ina zuwa sai na sha hoda. Da ke da hoda lokacin mulki.
Ne ko ba za ki zo ba? Ko kin zo da ke da hodar ki uban ku zanci.
Kina zuwa ko ba za ki zo ba? Ina zuwa sai na sha hoda. Da ke da hoda lokacin mulki.
Ne ko ba za ki zo ba? Ko kin zo da ke da hodar ki uban ku zanci.
Wani Murja, inna lillahi, kun ji wata Hausa sabuwa dal da ta ƙara faɗo mana, ana zaman lafiya Ado Gwanja. Wai waƙawar aka dinga tagging ɗina, wai ashe wani mutumi ne ya yi ta tun a da a da Ado Gwanja sata fasaha yayi. Wannan bala'i da me ya kamata ko ma sa fasaha yi mutum ya yi, ai waƙa dai ta yi daɗi. Ta yi cita, ta yi onga waƙawar kuma aiko ta yi duniya. Kai mutane, ka ji wata sabuwar hau sai ya buɗi da ake yi da abin nan kaza kaza kaza, wai tsohuwar waƙa ce kaza aka canza ta. Wallahi waƙawar ta yi duniya. Oh, yau da abin da muka tashi kuma kenan kai.
A nan kuma ƙungiyar ɗalibai masu kishin addinin Musulunci ne suka fitar da wata sanarwa da za su fara shari'a da 'yan kwamedi da ke wulaƙanta addini. Wanda sanin kowa ne akwai masu irin wannan kwamedi da addini, wanda ko a shekarun baya sai da aka yi ta cece kuce a midiya kan wani mai wasan barkwanci mai suna Ɗan Fulani Foyu da ke yawan yin irin wannan kwamedi. Daga baya da aka dame shi ya daina. Wani ma'abocin dandalin TikTok mai suna Magajin Malam ne ya fito da sanarwar kan wannan matakin da ƙungiyar ta ɗauka, inda yake cewa:
To alhamdulillahi, yan uwa musulmi, kusan yau zuwan ba kamar nawa ba ne ba na karan kaina. To jan kunne ne ga masu yin comedy. Musulmanmu wanda suke zaune a cikinmu suke shirya comedy. Yanzu wani rashin mutunci da ake yi da kuma a yi wa addini karan tsaye da izgilanci shine sai a shirya sallah da sunan comedy, sai an zo wajen ruku'u ko sujada sai a aiwatar da wani abu da zai zama ya mai da sallar wasa, ya baddala ta, ya wulaƙanta sallah da sunan comedy, wai ana so a ba mutane dariya ne ko kuma nishaɗi, ko kuma su ɗauki ayar Alƙur'ani su karanta ta su fassara ta daidai da yadda ya zo musu a harshen Hausa a wulaƙance da sunan a yi dariya ko abu mai kama da haka, ko kuma masu amfani da sunaye manya a addinance irin su Aishatu, irin su Fadimatu. Mutum kaji yana cewa wai duk wanda yake da mata Fadimatu ko Aishatu, in ka duba za ka ga mahaukaci ne. To duka irin wannan abubuwa izgilanci ne wa addinin Musulunci. Da wannan nake so na faɗa wa masu ɗabi'a irin wannan, muna da wata ƙungiya tamu mai zaman kanta ta matasa ɗaliban ilimi kuma wadda suke da kishi na addinin Musulunci. Duk wanda muka ƙara ganin bidiyo ɗinsa ya yi abin da ya shafi addini ko cin mutuncin addinin Musulunci, to muna tabbatar masa da cewa insha Allahu, in dai har da dokar da ta ba da haka, to za mu yi ƙoƙari mu kai ka kotun Musulunci, kuma za mu gabatar da duk wata hujja da kuma irin abubuwan da kai wadda muke zargin ka da ko kuma tuhumar ka da wulaƙanta mana addinin Musulunci, kuma za mu sa ran samun adalci in Allah ya yarda. Saboda haka masu ɗabi'a irin wannan don Allah su kiyaye. Idan za ka yi wani kwamadin ka ko abin nishaɗin ka, to ka je ka yi shi a can gefe, amma kada ka jawo addini ciki. Allah ya sa mu dace.
Kafin a kai ga shiga kotu, bari mu ji mai malamai suka ce game da wasan barkwancin ma tukunna.
Annabi tsira da mace Allah tabbata gare shi ya ce, innal ladhi yuhaddithu, lalle mutum da ke ba mutane labarai, fa yakdhibu, ya zuba ƙarya, li yudhikal qauma, saboda kawai ya ba mutane dariya, wailul lahu, wailul lahu, thumma wailul lahu. Annabi ce ya shiga uku, ya shiga uku, sannan ya ƙara shiga uku. Ina fatan fahimta. Da haka wannan comedy inda ake da comedy ɗin kun ji hukuncin ku, baya halarsa wannan sana'a. Kuɗin da aka tsororta a wannan hanya an samu na haram, bai halarsa a ci su ba. Ina fatan fahimta. To dan me ka sayarwa mutane, me ka sayarwa mutane ko na aiki kai masu? Ina fatan fahimta. Sai
Fatan Allah ya tsare mana mutuncinmu da imaninmu, ya ƙara mana tsoron Allah da yin komai domin shi. Jaruma Safara'u Kwana 90 ta sami live video da masoyanta, inda aka dinga aiko mata da tambayoyi. Cikin masu yi mata tambayar, wani ya tambaye ta da gaske laifi dai aka kore ta daga Kannywood, inda ta ba da amsa da eh, bidiyon tsiraicinta ne ya fita, amma ko da ta yi fim da ita ba a Kannywood ta yi fim ba, a Arewa 24 ta yi aiki, wanda kamfani ne mai zaman kansa ba ƙarƙashin Kannywood yake ba. Don haka a daina cewa ta samu suna da Kannywood.
An ce wai leaking kika yi, Kano suka kore ki, da gaske ne? First of all, yeah. Nude video ya fita social media on all platform. And kuma second of all, abin da mutane ba su gane ba, lokacin da na yi ni ban yi aiki da 'yan Kannywood ba, ba ƙarƙashin Kannywood nake ba. Ban yi aiki da Kannywood ba. Ban yi aiki da Kannywood ba. So uku kenan ina maimaitawa ku, ba wanda na astagfirullah. Mun taɓa aiki da Gwanja, wani fim ɗin shi a Driver Makaho ne ko mai sunan fim ɗin na manta. Do. So but ni ba ƙarƙashin Kannywood nake ba. Ba ƙarƙashin Kannywood nake ba. Kuma ko da mutane suke zuwa suna yin video su ce wai Kannywood, Kannywood, ni ba da Kannywood ne aiki ba, ba Kwana 90 ba ƙarƙashin Kannywood yake ba. Arewa 24 gaba ɗayan shi ma ba ƙarƙashin Kannywood yake. Arewa 24 is a company, is a whole fucking company sitting on itself. Kuma ɗan Kannywood ɗin su suke yin fim ma su kawo Arewa 24 a sa musu. Saboda haka ni ban yayi, ni ba 'yar Kannywood ba ce ba.